Ne muke wanda da mu koyarwarsa ne irin waɗannan abubuwa a tarihin rayuwarsa. Kamar yadda tarihi ya tabbatar, shi Shehu Ibrahim da ake maulidinsa da kuka gani yau yanzu nan, a wanda shi yasa aka zo ake wannan medical outreach, a zamaninsa ya kawo abubuwa na cigaba, musamman abin da ya shafi harkar lafiya a Senegal, wanda a zamaninsa ne aka samu wani asibiti wanda ake kiransa Kaolack a Medical Center, wanda wannan asibiti gudunmawarsa ne yasa aka samu wannan asibiti don duba jinyar yara ƙananu da jinyar mata. To irin waɗannan abubuwa ne muka tattaro muka ce tunda ana karantar tarihin rayuwarsa, zamani ya zo mu duba abubuwa wanda zai taimaki al'umma, wanda shine abin da ake kiransa wato insaniya, taimakon ɗan adam. Wanda cikin maganganunsa lokacin da aka zo buɗe wannan asibitin, kamar yadda yanzu na bada tarihi, ya yi wani kalma wanda yake da matuƙar muhimmanci wanda al'ummar musulmi ya kamata a ce sun yi amfani da shi abin da ya shafi harkar lafiya. Cikin kalaman da yake ya yi amfani da shi, yana cewa asihatu ni'matun azimatu, wato jinya ko kuma wato ba da taimako na lafiya, wato wani abu ne wanda yake da matuƙar girma a cikin addinin musulunci. Kamar da Shehu Ibrahim yake wa khidmatul maridi wato min ibadi, wato hidima ma mara lafiya ka zo kamar yadda yanzu muke yin yana daga cikin abubuwa na ibada. Al'umma mu duba girman ibada. Allah da kansa Alƙur'ani ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutane da aljanu ba sai dai don su bauta mana. Amma saboda muhimmancin taimaka ma al'umma abin da ya shafi jinya, sai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa al-khidmatu, wato hidima, al-khidmatu maridi min al-ibadati, wato hidima ma mara lafiya yana daga cikin ayyuka na ibada wanda idan mutum ya yi, Allah zai taimake shi, Allah shi ma zai taimake, zai ba shi lada.
Neman rayuwa mai daɗi duniya da lahira, irin wannan karantarwa da ake yi ga abin da ake yi sai a samu a tsira. Yadda shi wanda zai faɗa cewa yana nuna wa ji ga masu tasowa su gane cewa ga ilimi yanzu ƙasa da ilimin da ga a musala da ya koyi da ita don a samu a tsira duniya da lahira. Saboda haka na shi wannan ba zuwa ya shi duk wani mai son ya tsira duniya da lahira, to ga karatu sai ga kowaye ma da ya so tsira lahira da ga irin abin da ya kamata don ya samu duniya da lahira. Saboda kowa da shi rayu da kowa da shi ba abin da ke cewa don waye don wani a ya kasance shi kowa ya ga duk mai neman tsira duniya da lahira, to ga karatu wannan ne da Allah ya koyi sa ranar mu da za samu a yi irin wannan laccocin za ka yi sati guda ana yin wannan don ya zama an samu duniya tun da shi don mai Allah ya taimake mu.